Creek Market wanda yake garin Port Harcourt. Amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shugaban wannan kasuwa daga bakinsa. Ranka daɗe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suna na Alhaji Dan Azumi 2IC, ciyaman ɗan kasuwan Creek Road na nan garin Port Harcourt.
Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka da kuma tarihin wannan kasuwa naku mai albarka.
To, wannan kasuwa dai ta kafu tun ina ɗan yaro. Magabatanmu sun kafa wannan kasuwa a 1974 cikin watan August. To, ni ko na karɓi shugabancin wannan kasuwa kusan shekara 7 kenan muna tafiyar da harkokin wannan kasuwa. Kuma wannan shine kasuwa na farko na doya a garin Port Harcourt. Duk wani branches da suke garin nan daga karkashi daga nan suka koma, duk sabon branch da muke da su yanzu. Don muna da branch akalla zai kai kamar kusan guda 9 ko 10, amma wannan shine kasuwa na farko na doya.
Wannan doya daga wasu sassa ake shigowa da su wannan jihar na Rivers State, wato a wannan gari na Port Harcourt?
Doya da yana zuwa daga jihohi uku. Na farko daga Plateau, na biyu daga Nasarawa, na uku daga ɓangaren Zaki Biam, Boko kenan, Benue State. Na huɗu daga Abuja, wanda kayan Abuja bai cika zuwa nan kamar yadda ya kamata ba, sun bi kaiwa Lagos. Amma mafi akasarin don da yake zuwa nan Plateau ne da Benue.
Wani ƙalubale ake fuskanta wurin shigowa da doya wannan yanki taku ta Port Harcourt?
To, kalubalen da muke fuskanta dai shine produce. Ana biyan tax yana yawa. Kamar daga Plateau za ki zo nan, ana biyan kuɗi akalla ₦200,000, sama da naira 200,000 kai abin da ake biya. Wanda akwai 'yan iska ma wanda ba su da receipt, ba su da komai, za su tsare moto kuma dole a ba su. In ba ba su ba za su yi mana barna. To, abin da yake damun mu kenan mafi yawa, produce da muke biya. Kuma yana zama kamar double taxation. Don abin da federal government ta faɗa mana ko kuma ta gindaya, inda ka siya kayanka nan za ka biya produce, banda za ka biya kuma sai ka zo inda za ka siyar. To, amma abubuwan ba haka suke ba.
To, a daidai wannan gaba, wani kira za ku yi gwamnatin tarayya?
Eh, to, kiran za mu ma gwamnatin tarayya ta rage mana ko kuma ta sa jami'an tsaro waɗanda suke zama a hanya ba tare da ka'ida ba, a cire su a hanya, saboda ainihin kashe-kashe kuɗin da ake a hanya shi ke sa kuɗin yake yawa. Da yanzu doya ya kusan fin ƙarfin talaka, saboda ba mai kuɗin mai, tallafin mai an cire, ga kuma wannan tsadan kuɗin hanyar da ake biya. To, duk abin ya hata halaka ya hau kan doya. Shi sa lokaci kasuwan ke dan bamu wahala wurin saidawa, saboda yana farashi yana hauhawa. So taimako da muke so federal government ta yi mana, wa'annan wanda ba ka'ida ba ne kuɗaɗen da ake karɓa a hanya, a yaye mana su, a cire su. To, muna ganin an yi haka, to za mu samu sauƙin al'amuranmu na yau da kullum.
A daidai wannan lokaci wanda gwamnatin tarayya ta janye tallafin farashin man fetur, sai kuma ya zo da daidai da wani lokaci hauhawar farashin kayayyaki, musamman na masarufi a kasuwanninmu. Mai girma ciyaman, ya kuke duba ga wannan al'amari?
To, al'amuran dai ruwan dare ne, ƙasa ne gaba ɗaya. Saboda haka mu abin da muke nema, tun wannan tallafin mu an cire shi, ba dawowa da shi za a yi ba. Abin da muke so kawai ita gwamnatin ta taimaka mana a hanya. Mu damuwar mu hanya ne. Wannan kuɗaɗen aka cire shi a hanya, to ina fata farashin zai ƙasa.
Wani irin gudunmawa kuke ba wa al'ummarmu, musamman na arewacin Najeriya mazauna wannan yanki, da kuma yara matasa masu zuwa neman na abinci a wannan yankuna naku?
To, abin da muka saba ne, kasuwanmu muna taimaka ma juna da mu da masu kasuwancinmu. Saboda mai mutum zai zo nan, kaya kama ana saiwa kamar 300,000, 400,000, in yana da kuɗi 100,000 ko 200,000, za a taimaka mishi a bashi bashi sauran kuɗin da ya rage. In ya tallata yau ne, gobe ne, jibi ne, in ya kawo cikon wannan kuɗi, sai mu ƙara ɗaukan wani kayan a bashi. Kuma game da matasan mun, kin duba ga matasa nan, duk wanda ya don mu ba ma ƙarƙashin union, muna kasuwa ne kamar yadda muka tsara. Taimako ne, kasuwa ne taimaka ma kowa da kowa. Duk mutum da ya ɗauko taso daga arewa, in ya zo zai aikin doya ne, baya biyan ko naira, ba ma cajen shi ko kobo. Kuma muna protecting interest din shi. An kama shi a gari, mu za mu je mu yi kokuwa, mu san da muka yi muka karɓo shi.
Saboda haka mu da yaran ma'aikatan muna nan muna taimaka ma juna.
A iya wannan shekaru 7 da kai kana jagorancin wannan babban kasuwa naku na hada-hadan doya, wannan kasuwa naku mai albarka, wani irin nasarori kuma da wani irin ci gaba ka kama wannan kasuwa?
An samu nasarori da an samu ci gaba wanda ba zan iya gaya miki ci gaban da aka samu ba, amma an samu ci gaba iya gwargwado. Gwamnatin jiha ne muna haɗe da ita. Yau duk wani abin da za a yi ya shafa kasuwanni, to mu ake fara kira. Abin da muka tsara da gwamnati shi muke yi, kuma mu da gwamnati nan ba mu da matsaloli ko kaɗan. In damuwa ya dame mu, muna zuwa direct wurin gwamnati mu gaya musu ko mu taimakon za su iya mana su yi mana, ba za su iya bana ba kuma su bar mu mu nemi inda za a taimaka mana wannan. Amma mu da gwamnatin jiha muna da kyakkyawan fahimta da mu da su.
Akwai wani gudunmuwa ko tallafi da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu manyan ƙungiyoyi na duniya kamar inda sauran 'yan kasuwanni suke samu?
Eh to, muna samun tallafi daga gwamnatin jiha. Tallafin kuma ba wai na kuɗi ba ne wanda za a kawo mana kasuwa mai amfani da shi, babu. Tallafi dai wanda gwamnati ta saba bayarwa, wanda take ba 'yan ƙasa. In ma wani abu ne ɗan taso haka, to tana ba mu tallafi, ko da bai kai ba mu ma za mu karɓa mu ƙara namu akai mai abubuwan da za mu yi.
Yaya zamantakewanku da al'umman wannan gari na Fatakwal yake?
To, muna tare da su, muna zaune da su lafiya 100%, tunda ƙabilun ƙasar nan sun kasu kusan kashi, za su kai kusan kashi 10 a misali, amma wanda muke tare da su na ɓangaren nan, to mu da su akwai kyakkyawan fahimta, wanda mu da su ba mu da damuwa. In ma yaran suka zo za su ɗaga mana hankali, sai mu kira sama, daga saman za a kira su bar nan. Ba mu da rigima, ba ma rigima da su.
Wani kira za ka yi wa 'yan uwanka 'yan kasuwa akan a sassauta farashin kayayyaki a kasuwanni?
To, kullum dai muna kira ai akan a dinga samun kyakkyawan fahimta tsakanin mu da consumers masu ci, don duk wannan rigima ya kare ne a wurin masu siya su ci. To mu muna taimaka iya gwargwado, ko muna roƙon duk 'yan kasuwa su ma irin wannan ya taso su dinga amfani da damansu don taimaka ma na ƙasa. Wannan muna taimaka ma mutane yadda ya kamata.
Daga ƙarshe, wani fatan alkhairi za ka yi wa gwamnatin Najeriya ga baki ɗaya da kuma gwamnatin wannan jiha da kuma al'umma wannan kasuwa da kake shugabancin su?
To, gwamnatin jiha dai muna gode musu kowane lokaci, su ma suna gode mana kamar da muke taimaka ma mutanensu. Kuma gwamnati ta federal mu muka zaɓe ta, kuma mun san gwamnati ne mai kyau muka zaɓa, ko da abubuwa sun zo sun ɗan kasance wannan haka Allah ya kaddara. Amma gwamnatin Najeriya ga muna ba ta goyon baya 100%. Don duk abin da suka nema a wurin mu iya gwargwado za mu yi musu, har ma na jiha abin da suka nema iya gwargwado za mu yi musu, ko muna yi musu. To duka muna ma juna mu fatan alheri, tunda mu da su duka muna fahimtar juna. In abu ya taso wanda zai bata mana tafiyan mu na kasuwa, muna zama mu warware matsalolinmu. Da mu da wanda muke jagoranta ba mu da matsala, muna da fahimta da su 100%.
Mai girma ciyaman, abokan ma'amalanku, wato abokanan kasuwancinku?
Duk da gaba ɗaya muna harkokinmu 100% da su, ba ma samun matsala tsakaninmu, sai dai muna samun ɗan matsaloli, amma wannan ba zan kawo shi cikin wannan program ɗin ba. Wannan personal problem ne namu da su, dan abin da ba za a rasa ba.
To mai girma ciyaman, daga ƙarshen wannan shiri wani kira kuma za ka yi wa gwamnatin tarayya akan wannan babban kasuwa na ko na neman gudunmawa ko tallafi kamar yadda sauran ƙungiyoyi?
To tallafi in an ba mu muna so, tallafi za mu karɓa, amma ba tallafin tallafau ba. Akwai tallafin tallafau, wato wannan da ake bayarwa kuɗi da ruwa. Yau wannan an ma neme mu ba ma zuwa wurin, in dai za a baka kuɗi ne don ka biya ruwa, ba ma yi. Amma za a ba mu tallafi ko a ƙara mana jari na kasuwanci, za mu karɓa. Amma inda ruwa ne ba ma buƙata, a bar mu da wanda Allah ya ba mu, za mu ci gaba da harkokin da muke na yau da kullum.
Masu kallo da sauraro, kun je da firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan doya a wannan babban kasuwa na Ikrot wanda yake garin Port Harcourt a jihar Rivers State, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na wannan yanki. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya. Girman wannan babban kasuwa inda ake hada-hadan doya a wannan gari na Port Harcourt. Bayan mun gama tattaunawa da mai girma ciyaman na wannan babban kasuwa mai albarka, yanzu kuma ga mataimakin shugaba Na wannan kasuwa, amma masu kallo da sauraro za ku ji sunansa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Usman Mai Gini ne, mataimakin chairman na Creek Road Market na Boro Creek, River State.
To Alhaji, masu kallo da sauraro za su so su ji kuna wani irin shaida ne ake gane cewa mutum nawa ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya taku a wannan kasuwa?
Muna da union kala biyu, mu dilalai na masu doya mun kai mu kamar mutane guda 50. Akwai kuma gefen yan wheelbarrow ɗinmu, muna da mutane kasa at least 2000 plus a ƙarƙashin mu, sama da mutum 2000 suna ƙarƙashin mu yan wheelbarrow. Akwai kuma yan kiliya masu sayar, suna sayarwa waje, sama da mutum 300 a wannan kasuwan.
Akalla a ƙasar mota nawa ake shigowa da shi a wannan kasuwa na doya a kullum?
To a taƙaice, in ba go-slow ko mota Allah ce hanya ba, kullum muna samu mota 10, mota 15, mota 8 a kullum kenan.
Wani ƙalubale ake fuskanta wurin abokan mu'amalan ku, domin mai girma cewa mai bani amsa?
A mu dai kamar nan ciyaman yayi magana, ba mu da wani matsala da wani muke harkoki ba. Kin san harka ne na kuɗi, mutane za su sayi kaya su tafi yau, gobe su sake dawo mu sake ba su. Akwai zai saya da kuɗin shi a hannu, akwai wani kuma zai saya bashi. Ne saya bashi za mu bashi, in ya je sayar kuma zai dawo, in ya dawo kuma ya ba mu mu sake bashi wani. Amma ba mu da wani matsala da masu sayan kayan ba.
Ta ɓangaren tsaro wannan kasuwa naku?
Eh, muna da namu security namu na kasuwa wanda mu muka sa union na kasuwa, muka sa security namu wanda suke kula da komai da shiga da fitan mutane. Wanda ba su yarda da shi ba za su kawo mana office mu bincike shi mai kawo kaka, muna bayani har mu sassanta. Akwai kuma security na state government wanda su muke tare da su.
A lokacin damuna wani irin ƙalubale ake fuskanta a wannan kasuwa?
A damina ba mu da matsalar ruwa ba, hanyar ruwa yana tafiya bin shi free, ruwa baya damu ma kasu. Kin ga shagunan mu duka abu buge muka rufa shi da kwano, ba mu da matsala lokacin damina.
Wani irin ƙuduri kuke da shi na zamanantar da wannan kasuwanci naku na doya zama irin na sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba?
To kisan Najeriya ba kasa ne irin na kasa ne na kowa yake zaman kanshi, ba irin na ƙasashen waje ba ne. Harkokinmu na Najeriya daban da na ƙasashen waje. Doya za a saye daga nan, mu da yake muna nearby, daga nan a kai Bonny, a kai kuma wai su kanan local government suke haran namu, ba wai ƙasashen waje ake tafiya da shi. Kanunmu da gwamnati, akwai lokaci muke kai musu kuka in shagunan mu ya dan lalace, za su zo su duba, za su ce su gyara. Kamar hanyoyin mu mun kai musu complain, akwai public toilet dan mu can, su zo sun gyara wani lokaci. Mu sake, akwai lokaci muka musu complain kasuwan yayi duwa, sun ce za su zo su samu na sunlight, amma har yanzu ne ba su zo ko ba, state government kenan.
To a daidai wannan gaba kuma wani tuni za ka yi masu?
Kin san gwamnati siyasa tukun aka shigo, sabon gwamnati ke suka shigo yanzu shekara ɗaya kenan. To muna so su dan balance kaɗan, sai mu sake rubuto kuma mu kai musu kuka, ko Allah zai sa su ci kukan mu.
Wani ƙoƙari kuke yi domin daƙile mu'amala da miyagun ƙwayoyi a wannan kasuwa naku, musamman ga yara matasa?
Eh, gaskiya kamar yaran mu suke aiki da mu, muna da union mai ƙarfi, muna bincike su. Wani muka ga yana shaye-shaye za mu kira shi, in muka mai magana yaki sai mu sa shi a moto mu koma da shi arewa. Gaskiya ba mu da matsala da yara masu shaye-shaye a cikin kasuwa.
Wasu lokuta akwai rikici tsakanin yara haka ko da 'yan gari ko da kwastomomi. Idan irin wannan matsalan ta faru, ya kuke magance al'amari?
Eh, to in muka samu wannan matsalan, mu a matsayin mu na union za mu shiga maganan. Muka shiga magana ya gagari, za mu kira community. Muna da community suke muna under them, za su mu kira su su shigo. Allah Ubangiji sa kuma mu sassanta da su lafiya.
Daga ƙarshe kuma wani kira zaka wa yara, musamman matasa, an gama karatu kullum ana jiran gwamnati ta ɗauke su aiki, akan su zo su daina zaman banza su rungumi sana'a ma kowane iri ne?
To yara da kannunmu da yara wanda suke ƙarƙashin mu da yayanmu, dole da za mu ta ba su haƙuri su yi ƙoƙari su je su kowa ya shiga makaranta, gwamnati kuma su taimaka musu. Kin ga abin da muke kullum ke mun ga yaron da ya zo ƙarami ne ya kamata ya je makaranta, muna ƙoƙari mu ce mishi a ka koma gida, ka je ka shiga makaranta. To wai su Allah ya taimaka, yana taimaka mana, suna koma makaranta.
Daga ƙarshe kuma wani kira za ka yi wa yara matasa dai?
Yara matasa muna kira da Allah, duk wanda ya zo neman sana'a, abin da ya kawo shi daga arewa, iyaye suka turo shi, ya zo nema kuɗi ne koma gida, ba ya zo neman fitina ne ko kuma ya zo shaye shaye ko sata ba ne. Muna musu wani, muna ba su shawara kowane lokaci. Allah, duk wanda ya zo nema abin da ya zo nema, ya kwanta da hankalin shi, nema kwanciyar hankali, ya koma gida ga iyayen shi lafiya.
Wani irin ci gaba mai girma ciyaman ya kawo muku a wannan kasuwa naku?
Mai girma ciyaman ɗinmu, daga lokacin da ya fara shugabanci zuwa yau kusan shekara 7 kenan. Cin gaban da ya kawo mana wannan kasuwan tana kai suna da yawa. Na farko, yana haɗa kan samari, ana zaman lafiya. Na biyu kuma, dilalai masu yan kiliya masu sayan kaya suke sayarwa, in matsala ya tashi da kansa yake tashi, bayi da nauyin kafa, zai tashi je shiga wannan magana ya sassanta wannan magana. Ga ci ya kawo mana cin gaba da yawa nan kasuwa.
Yaya kuke ƙoƙarin daƙule fasa gulbi a cikin masu wannan sana'a taku? Wasu zaka ga doya ya riɓe ko ya lalace kuma amma an saida ma jama'a.
Eh, doya ina da wani abu ɗaya, abin da yake lalace most of the time rana ne, ko da mota kan ya loda daga arewa, kafin ya zo nan zai lalace. To in ya zo mu ya mun san da muke muna akwai wasu group din su su rotin doyan suke saya, wani lalace suka saya za su fere. Masu sayan sun san abin da suka saya, ba mu da matsala da masu saya wannan.
Masu kallo da sauraro, kun da firanmu ta kasance da mataimakin shugaban masu hada-hadan doya a wannan babban kasuwa na Borokiri a wannan gari na Port Harcourt a jihar Rivers State, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na wannan yanki baki ɗaya da kewaye. Bayan mun gama tattaunawa da shugaban wannan kasuwa da mataimakinsa, yanzu kuma ga ɗaya daga cikin ɓangaren fatake na wannan kasuwa masu harkan doya, amma masu kallo da sauraro za ku ji sunansa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barkan ku da ni ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da muke zuwa daga jihar. Okay, sorry. Ni ne mai suna Honorable Delegate Mohammed Musa, wadda na taɓa kansila a jihar Plateau a ƙaramar hukumar Compound ta gundumar Namu. Gani nan Allah ya kawo ni yau kasuwan doya na nan Borokiri a Rivers State.
Wani ƙalubale kuke fuskanta wurin fataucin wannan doya?
To, a gaskiya muna samun ƙalubale da yawa. Na farko, a sakamakon wannan tallafi da aka cire mai da kuma hawa-hawan farashin dola, sau ta sa mana kasuwan yanzu idan da kana iya siyan coach ɗaya ne ko biyu, guda ɗaya ma sai gagare ka saya yanzu. Domin doyan da ake saya da a ₦50,000, ita ta dawo mana 150,000 yanzu, wasu 120. Sannan kuma idan ka gama saya a kan hanya, kafin ku iso ana samun yan iska a hanya wadda za su rinka fitowa karɓan kuɗi revenue wanda kuma ba kan ka'ida ba, wanda ya kamata ce waɗansu jihohin su ɗauki matakin hakan, don duka waɗannan yana kan lissafin farashin doya ne. Maimakon a ce maka kamar da ake zuwan Lagos, kwata-kwata hidiman da ake ma kayan mota babban truck baya fin ₦50,000. Amma idan za ka ɗauki kaya daga jihar Plateau ka taso da ta nan Port Harcourt, to za ka kashe kuɗin da zai haye ma kimanin ₦300,000. Domin hukumomin da suke kan hanyar, kafin ma direba iso suna cewa ₦3,000 na duk checkpoint. To banda kuma na wa'annan wanda suke siya cewa gwamnati ne ta ajiye su na karɓan revenue, wasu ma ba za su iya baka ticket ɗin ba, sannan su ce maka kuɗin da ka bayar ₦50,000. To kuma kafin ku zo nan gate ɗin suna nan da yawa. So wannan suna daga cikin abin da muke fuskanta daga cikin matsalolin. Wasu 'yan kasuwa ma ko direbobin ka kira musu sunan su kawo kaya a Port Harcourt ba su so, domin suna cewa kuɗi da hukumomi suke karɓowa hanya a hannunsu to yana cinye abin da ya kamata ce sun samu.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi wa minista na sufuri na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, domin wannan a ƙarƙashin sa?
To lallai yep. Muna dai kawo kukanmu a gabansa ya duba, ya kira duk gwamnoni da kuma waɗanda sun san suna da baki a cikin wannan lamari a duk jihohi, a samu a kira su kwamishinoni na transport da sauransu su bincika ainihin revenue da ake karbowa kan hanya ke zuwa ma gwamnatin, na farko kenan. Sannan su duba duk ticket da za su bayar ya zamanto ticket ne da yana da signatory su a kai. Idan da hali kuma su duba a yanda za a kawo mana saukin maganan stability na dollars ɗin, don lallai mun tabbatar dollars nan tana iya inflating price ɗin doya ita ma.
Mun Gode. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da ɗaya daga cikin masu fataucin doya a wannan kasuwa. Next, ga assalamu alaikum.
Ni ne Ibrahim Muhammad Mancha, ɗan garin Kurgui. Ni ne chairman na masu kawo doya daga arewaci zuwa kudanci. Abu ne da muke fuskanta, 'yan iska su da suka fi mana damu akan hanya da munanan ramuka da za mu iya tasowa. Wani lokaci mukan kai iya sati 2, kwana 10 kafin mu iso. Muna kan hanyar nan, mu ba mu da kwanciyar hankali dai har muka bar area mu na arewa kafin mu iso kudu, sai mun isa inda muke kafin mu samu nutsuwa jikinmu, saboda komai kan iya faruwa hanya a kashe mana mutane sakamakon rashin ɗaukan ƙwararren mataki da gwamnatocin kudanci suke ƙaranci akan hanya.
To, a daidai wannan gaba, wani kira za ku yi wa minista na sufuri na Najeriya gaba?
Minista na sufuri, dukkan irin wannan korafi kafin mu a zo kanmu wa'yansu sun yi fiye da wannan. Mu muna kira ne a taimaka, a taimaka.
Masu kallo da sauraro, duba ga girman wannan babban kasuwa na Kirikot Market wanda yake garin Port Harcourt a jihar Rivers State. Bayan mun gama tattaunawa da shugaban wannan kasuwa na masu hada-hadan doya da mataimakinsa da kuma fatake masu fataucin doya. Yanzu kuma ga mun ga ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa masu sana'an sai da doya a wannan babban kasuwa mai albarka, amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan shi daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sunana ya lafiya, kuma wannan kasuwa mai albarka ta daɗe, tana da ɗimbin tarihi. Don aƙalla wannan kasuwa an kafa ta tun 1970, kuma bayan an kafa ta tun 1970 ta reni al'umma daban-daban. Don wannan kasuwa ita ta reni su irin su Alhaji Ɗan Yaro Port, ita ta reni irin su Alhaji Kwande. To, wannan kasuwa tsabar tarihinta ta wuce tunanin da ake yi, kuma alhamdulillahi. To amma kasuwan nan a kulli yomul ana shigar da doya kimanin moto 7 zuwa 10, wanda tana shiga tana fita. Kuma kasuwan nan al'umma suna zuwa suna cika ta, suna saya, suna fitar da ita zuwa wajen gari. Wannan ita ce kasuwa ta farko a jihar Rivers State ta doya.